Eh, turƙashi a yanzu dai haka a cikin ƙayataccen shirin nan mai taken suna Ƙaddara akwai cakwakiya sosai da sosai. Duba da ganin cewa a yanzu haka an riga da an gama tsara komai kan cewa Mustapha zai auri Maimuna. Duba da ganin cewa sun riga da wato sun rabi da Auwal sanadiyar wato yanayin abubuwa da yake mata da kuma wato kuɗin maraya da yake ci. Lallai babu shakka wannan shi dalilin da yasa Maimuna ta haƙura da shi sannan kuma ta rabu da shi. A yanzu dai haka wato halin da ake ciki, lallai babu shakka ta ƙara wato samun Mustapha, duba da ganin cewa shi dama ba a zaune yake a gari ba. So amma kuma shi da wato iyayen su Maimuna za mu iya cewa maƙota ne, gidan nasu wato babu nisa sannan kuma babu tazara. Wannan shi dalilin da yasa Maimuna iyayenta suka yi mata magana, duba da ganin cewa dama ta ba su zaɓi. So sun yi mata magana akan cewa akwai wani wato Mustapha, kuma lallai babu shakka kowa ya yaba da halayensa, sannan kuma iyayensa ma mutane ne na gari. Hatta wato su karan kansu iyayen nasa sun yaba da wato tarbiyyar da suka ba wa Maimuna. Wannan shi dalilin da yasa iyayen Maimuna suke ganin cewa tunda har wayancan mutane sun san su sannan kuma sun yaba da su, so saboda haka kawai su haɗa wato auren 'ya'yansu. Wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe Mustapha ya zo ya ganta, kuma lallai babu shakka hankalinsa ya kwanta da ita sosai da sosai. Sannan ita ma karan kanta wato Maimuna hankalinta ya kwanta wato da shi sosai da sosai. Halin dai yanzu wato gabar da ake ciki shine fa an fara samun munafukai, wato 'yan gutsiri tsoma sun fara zuwa kawo munafinci wato gidan su Mustapha. A yadda aka samu wasu mata su biyu suka zo har wajen wato mahaifiyar Mustapha, sannan suka kawo gulma kan cewa fa wannan yarinya ba mutuniyar kirki ba ne. Saboda haka bai kamata wato a ɗaura auren ita Maimuna da kuma Mustapha ba, duba da ganin cewa shi Mustapha an bashi tarbiyya, sannan kuma wato ita Maimuna mace ce mara tarbiyya, sannan kuma duk wani gida da ta je lallai babu shakka sai ta fito ba ta iya yin wato zaman aure. Sannan kuma ma daga ƙarshe mun san yanayin wato baƙaƙen maganganu da suka jefi Maimuna wato da ita. A taƙaice dai sun ce mata ita irin auren wato a ɗanɗana take yi. Wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe ma mahaifiyar wato Mustapha ɗin ta ga cewa wannan aure ya fara fitan mata daga rai. Sai dai kuma mahaifin Mustapha shine fa wanda ya tsara wato wannan aure. So a yanzu dai haka ba mu san abin da zai faru ba, domin mahaifiyar Mustapha sai ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta daƙilar da wannan aure. Sannan kuma a yanzu haka muka tsallaka ɓangaren Malam Auwal. Malam Auwal fa an maka shi a kotu, sannan kuma an karɓe wato gaba ɗaya sauran kuɗaɗen da suke hannunsa, hatta wato kayayyakin da ya siya da kuɗaɗen wannan maraya, lallai babu shakka gaba ɗayansu an bi wato an karɓe. Sannan shi karan kansa alƙali, wanda mun san da cewa Malam Auwal ya yi aiki a ƙarƙashinsa in ba ku manta ba kafin ya auri Maimuna, lallai babu shakka ya yi mamakin yadda wato Auwal ya canza, duba da ganin cewa a baya ba haka yake ba. So amma mutane suna ganin cewa kuɗi ne fa ya canza Auwal. So amma yanzu haka me kuke tunani zai faru a cikin wannan ƙayataccen shiri wato mai taken suna Ƙaddara, duba da ganin cewa wato bayyanar Mustapha ya sa fa abubuwa sun fara canzawa? Sannan kuma shin wato Maimuna za ta iya zama da Mustapha na dindindin? Amma dai a yadda muka fahimta shine fa kamar wato wannan bawan Allah Mustapha ba shi da wani aibu, sannan kuma lallai babu shakka ya nuna cewa yana son ta sannan kuma yana ƙaunarta, haka zalika zai iya zama da ita. Daidai dai mun san da cewa ko da za ta je gidansa ba lallai ta tafi wato da Bashir ba, wannan yaro nata, duba da ganin cewa dama kakarsa ta ce za ta riƙe shi. So a yanzu dai haka me kuke tunanin zai afku a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango wanda akwai cakwakiya sosai da sosai, wanda mun tabbatar da cewa a baya fa da a ce an bar Malam Auwal da wayannan kuɗaɗe, lallai babu shakka da tuni ya kashe su. Ashe shi neman wato hanyar da zai ya sheƙe gaba ɗaya wayannan kuɗaɗe yake, ta yadda Allah ya taimaka wato ita kuma Maimuna ta riga ta gano gaskiyar abin da yake faruwa. Domin fa a lissafin da aka yi, wannan wato yarinya da yake so zai aura ya kashe mata kuɗaɗen da suka kai miliyan 20, kuma fiye ma da haka gashi an ce wato kuma ya biya iyayenta kuɗin haya. Wannan shi ne dalilin da ya sa fa daga ƙarshe kawai Maimuna ta nemi kawai ya sake ta. Daidai dai kotu ta ce za ta iya raba wannan aure, so amma kuma Maimuna ta ce ita ta fi so wato shi ya sake ta da bakinsa. Wannan shi ne dalilin da ya sa wato a nan take alƙali ya bashi umarni, duk da dai bai so ya yi sakin ba, amma fa haka babu yadda ya iya ya sake ta. Duk da dai mun san da cewa ya ba wa Maimuna haƙuri, sannan ya ce ita zai ci gaba da zama da ita ko da kuwa wato ba za ta ƙara tsinana mai komai ba, kuma ko da kuwa ba zai ci ko biyar ɗinta ba, ta yi haƙuri ta yafe mai, zai ci gaba da zama da ita. Wannan shi ne abin da ya gaya Maimuna, amma fa Maimuna ina, ta ga cewa gwanda kawai ya sake ta. Sakin ya yi mata zafi, so amma kuma tana duba wato yanayin abin da ya yi mata ne. Wannan shi ne dalilin da ya sa ma kawai ba ta damu ba sosai. Saboda haka dai a nan muka zo ƙarshen wannan a ƙayar shashi namu. Sannan kuma lallai babu shakka idan yau ne farkon ziyartar ku, Wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu har lokacin da muka ɗaura. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmuwar da kuke ba mu, sai mun ƙara wato jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyo. Za mu so ku rubuta mana ra'ayinku game da wannan ƙayataccen shiri. Mun gode.